Kallon mu, barkamu da dawowa cikin shirin na Afirka Gari Ya Waye, wanda yake zuwa kai tsaye a yau safiyar ta Litinin daga nan Kaftan TV Hausa. Nishaɗi kenan muka karɓa, kuma muna fatan an nishaɗantu da wa'innan fayafaye na bidiyo kuma an ƙayatu. Wanda kuma yanzu lokaci ne wanda za mu shiga ɗaya daga cikin ɓangaren na shirye-shiryen namu, wato tattaunawa da babban bako kenan. To Abdul Fatah, barkamu da dawowa.
To wannan haka yake, masu kallon barkamu da dawowa. A yau shirin ya karɓi bakoncin Honorable Umar Musa Gital, mai sharhi akan al'amuran yau da kullum da kuma fashin baki akan harkokin siyasa, wanda yake ba bako ba ne a dukkanin shirye-shiryenmu a wannan gida. Honorable, barka da shigowa.
Barka da Abdul Fatah. Hajiya, barka.
To masha Allah, masu kallon mu, a yau maudu'in namu za mu tattauna wasu muhimman batutuwa da suka faru ne a makon da ya gabata. Honorable, mu kalli wato babban abin da ya tada wato hankalin 'yan Najeriya ko kuma ya ja hankalin 'yan Najeriya, wanda wasu suke ta sukan lamarin batun maganan a bashin da shi shugaban kasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya nemi sahalewan majalisar tarayya na ciyo bashin naira biliyan 500 domin rabawa 'yan Najeriya, wato inda magidanta miliyan 12 na su gajiyan wannan wato kuɗaɗe da aka karɓo bashi, inda kowannen su zai samu naira 8,000 8,000, ma'ana na wata 6, wanda za a raba musu wata wata har zuwa wata 6. Ya kalli wannan al'amari?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Wato da farko idan aka ce bashi, kowa baya son ya ji me bashi. Don bashi ba ta da amfani ta kowane iri. Kamar mu addinin mu na Musulunci ya ce idan mutum ya mutu ma ana bin sa bashi, sai an biya bashi, domin manzon Allah ya ƙi yin sallah ma wani saboda ana bin sa bashi.
Kafin a binne shi.
To bashi ba ta da daɗi, kuma mai imani ke biyan bashi. In baka da imani baka iya biyan bashi, domin lokacin da zaka bayar kana kokowa da shaidan, kana gani kamar wani asara kake yi, alhalin kuma bashi ne.
Subhanallah.
To da farko mutane ya kamata su fahimci menene bashin gwamnati tukunna. Kuɗi ne yadda suka saba sani, irin in karɓi kuɗi a gurin Abdul Fatah a bashi, ko kuma wani abu ne daban? To ina ton gwamnati ta dinga wayarwa kan mutane Da menene ita bashin da ke karɓa.
dangane da karɓar bashi. Na'am, da gwamnati take Ba irin na wannan mutane tsakanin mu bane.
Yawa, domin ƙarfin arzikin ƙasa yana tattare ma ga bashinta. Yanzu duk ba wanda ya kai Dangote kuɗi a duk Afirka, amma kuma ba wanda ya kai shi bashi.
Karɓan bashi.
Karɓan bashi. Ba wanda ya kai duk ƙasa, ba wanda ta kai Amurka ƙarfi, amma kuma ba wanda ya kai ta yawan bashi.
bashi.
To amma mutane idan ba a wayar musu da kai, sukan ɗauka saboda an sa siyasa a ciki, daga an ce gwamna ya ciyo bashi ko gwamna ya tafi ya gama tenuwansa, ba a samu ko kobo a treasury ba, a ta Allah wadai, Allah ya tsine. Ai wanda za a tsine masa wanda aka yi tafi ya bar kuɗi. Misali, kaman kana da iyalai ne, a ce suna kwana da yunwa, sai ka mutu, sai aka ce ai ya bar miliyan 200 a account ɗinsa, alhalin su suna kwana da, ai sai da ai maka Allah wadai. Ai gara a ce suna wadatu lokacin da yake raye, a wadace suke, amma bayan da alhaji baya nan ga halin da suka shiga. To bashi na gwamnati a karɓanta yana da kyau, amma yadda za a kashe ta shine bashi da kyau. Wani lokaci yanzu yaushe za ka karɓi bashi ka raba wa mutane 8,000 8,000? 8,000 ba kuɗi ba ne a yanzu, amma a gurin wanda bayi da shi yana ganin kuɗi ne. To mu mun ba da shawarwari akan cewa idan aka karɓi wannan bashi, ko da yake ba bashi ba ne, wato cikin kuɗin subsidy da ake abin nan ne za a ɗauki Tallafin nan.
tallafi.
To mu mun ce a ɗauki wannan kuɗi ɗin a sa shi a harkan jinya ko kuma a ilimin 'ya'yanmu. Idan misali aka ce yau an ɗauki wannan kuɗin aka raba su a asibitoci na ƙasa, aka raba su a asibitoci na jiha, aka raba su a asibitoci na ƙananan hukumomi, kuma a tabbatar cewa lailai wa'annan abu sun isa. Idan mutum yana rashin lafiya, aksari ƙauyukanmu malaria ne da typhoid ya fi yawa, yawa, sai ciwon hauka da sauransu. To idan aka samu waɗannan kuɗi, so a samu waɗannan ciwon da ya fi allaban mutane ɗin, a samu magungunan sa, a ce mutum bayi da lafiya, maimakon ya je ya kashe 5,000, sai aka je zai je ya kashe 500 ne kawai.
Masha Allah.
Gwamnati ta biya masa 4,500.
Na'am.
To ya samu sauƙi. Idan jinya ya kama na 100,000 ne, sai aka ce za ka je ka biya 20,000 ne kawai, gwamnati ta biya maka 80,000. To ya fi a ce a ɗauki 8,000 a ba wasu. Tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi wannan.
Ya taimaka wa mutane.
Na'am.
An ba su bashi, an ba su su yi noma, an ba su, wasu sun kare a ƙara aure, wasu sun kare a ƙara sayan mota masu tsada, wasu sun gudu sun bar abu. Har yanzu an ce a dawo da mutanen nan su faɗi me suka yi, babu wani alfanu. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa Professor Yemi Osinbajo ya shiga ƙauyuka a nan Abuja, wasu ƙauyuka ya raba, ina ji 10,000 10,000 ne aka raba wa wasu. Yanzu in ka je ka samu ba amfanin waɗannan kuɗin, an kakkashe shi a banza, kuma ba inda za a ce a dawo da kuɗin. To gwamnati ta duba ta ga wa ya kamata a bashi kuɗin, kuma kada ma a bayar, a ɗauki wannan kuɗin a saka shi a ɓangaren lafiya da kuma ɓangaren ilimin 'ya'yanmu. Yanzu an ce an ƙara kuɗin jami'o'i, to sai a ɗauki wannan kuɗin a biya wa mutane, don in ba ilimi fa ba za a iya yakan talauci ba, in ba ilimi ba za a yaki harkan tsaro ba, sai da ilimi.
Makaranta. Na'am.
Yanzu ba duniya ya canza, ba irin da ba ne. Ko a wannan gidan TV da a 80s, ina tsammani TV ma ƙarfe 4 ake budewa zuwa ƙarfe 7, kuma black and white. To yanzu ya canza, yanzu duk duniya ana ganin ku, ana ganin me muke yi. Mutum yana zaune yana gani kai tsaye, alhalin da ba haka ba ne.
Na'am.
To tun da duniya ta canza yanzu, kaman kun yi ta shiri da ni akan ina cewa mutane cewa physical cash ɗin zai zo ya ɓace, mutane su koyi yadda za su yi mobile da abin nan na banking system. Wasu suna gani kamar abin zai ɗau lokaci, sai da Buhari ya zo ya kwatanta aka gani a lokacin Emefiele. Ba ka da physical cash, duk abin da za ka yi sai dai ka yi transfer. Sai wasu suna ta kira suka ce dama ka san da wannan shirin, ce a ai duniya ne ta canza.
Ƙwarai da gaske.
Kuma kada ku ɗauka cewa wai don Emefiele ya tafi abin zai, dole ne za a zo wannan mutane su dole ka yadda da canji fa. Ka yadda da canji. Da lokacin da aka haife mu iyayenmu suka mana nasiha ne da bulala. To yanzu ba nasiha da bulala ba, nasiha da jawo yaro a jikinka ne shine ake.
Na'am.
To abu yakan canza. Idan ka ce ba za ka yadda da canji ba, to za ka dinga samun matsala kullum.
Na'am.
Wannan magana babba ce, kuma muna roƙon shugaba tunda yana sauraron mutane ainun, ba irin wancan gwamnati da ta shuɗe ba. Ba wai don ta shuɗe ne muke ƙalubalantanta ba, mun sha faɗa. Shi wannan yana sauraron mutane. Idan kuka kawo magana ya duba ya fahimce ta da kyau cewa za ta yi amfani wa ƙasa ko wa al'umma, ba wai wa kansa ko wa jami'an gwamnatinsa ba, kaga sai ya awatar. Amma muna nan muna ci gaba da ba da shawara, a tunda Allah ya sa muna ɗaya daga cikin wayanda suke kusantansu.
Na'am.
Ba za mu ce na kusa da su dabba, amma muna kusa da su. Kuma mukan faɗa wani lokaci idan tunda mu ne talakawan, in muka zauna muka ji yadda halin da mutane suke ciki, sai mu zo mu ce to fa guri kaza ga yadda suka koka, guri kaza ga yadda abin yake tafiya.
Na'am. To baya ga wannan, mu kalli a wato a kusan za a iya cewa a shi shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya sanya dokar ta ɓaci dangane da abin da fi harkan abinci da kuma fitar da taki domin tallafawa manoma a irin wannan lokaci. Ya ka kalli wannan shiri?
Alhamdulillahi, waton har kullum shine bari sake maimaita magana na. A dinga wayarwa talaka menene ma dokar ta bacin. Shi yanzu shi bai sani ba.
Na'am. Lallai dai kam.
Ya ɗauka dokan ta ɓaci irin yadda ya tashi ya samu an yi, an cire gwamna Dariye, an cire Ayo Fayose.
Na'am.
Shi ne ya ɗauka dokar ta ɓaci. Waton dokar ta ɓaci wato a sa doka ne wanda zai taimaka, zai magance. Yanzu misali, in an ce dokan ta ɓaci akan abinci, to an ba da dama a shigo da abinci ne saboda a yaƙi wannan yunwa ɗin.
Na'am. Na'am.
To a lokacin tsohon shugaban ƙasa an yi ta faɗin haka. A yi ƙoƙari, ba yadda za ka yi ka ce ba a yi noma ba, mutane na cikin yunwa, kuma a take kulle boda a ce kada a shigo da abincin, a yi dokan ta ɓaci kamar yadda wannan shugaban ƙasa ya yi, a shigo da taki da yawa da sauƙi. Idan yau aka samu taki da yawa da sauƙi, manomi, iyayen manoma za su je su sayi taki 2,000 buhu ɗaya, su je su noma abin da zai kai buhu 10.
Na'am.
To shi ne ake so. Amma in an ce dokan ta ɓaci, wanda bai sani ba yanzu zai ce to menene dokan ta ɓaci? Dukan mutane za a yi ta yi ne ko to a tsaya a nemi masana su fassara wa Wa mutane menene ita dokan ta ɓaci.
Lallai da yawa 'yan Najeriya za su. Amma Honorable, a daidai wannan gaba, idan ka kalli, idan aka yi batun maganar shigo da abinci da kuma tallafa manoma, akwai wasu jihohin da har yanzu ba sa iya fita zuwa gonakinsu saboda 'yan bindiga sun sanya musu haraji, wasu ma sun hana su zuwa. Idan muka kalli jihohin Zamfara, Katsina, Kebbi da kuma a jihar Maiduguri, wanda mun ga abin da wato 'yan bindiga, wato 'yan ƙungiyar nan ta ISWAP suka yi wani barazana ma manoma da kuma da makamantansu. Ba ka gani yana da bukatan cewar a magance harkar matsalar tsaro kafin na a waiwaci manoma?
Wato matsalan tsaro, kamar yadda ka faɗa, Abdul Fattah, ina tsammani ya kamata a tafa wa wannan shugaban ƙasa, don da ya zo ta nan ya fara yi, ba wanda ya fara kora ya sa wasu sai jami'an tsaro. Nan ya fara yi, sabanin na da ya zo. Kuma a halin yanzu in ka lura, ko shekaran jiya zuwa akwai signal da IG na 'yan sanda ya bayar a cire wasu masu kare wasu manyan mutane, a mai da su aikin da ya kamata don su kare talakawan kasan, ba manyan mutane ba. To ya ɗo harkan tsaro da muhimmanci. Ka duba gargaɗin da ya bayar a Plateau, faɗan da yake faruwa a Plateau. Ni haifafen ɗan Plateau ne, amma mutumin Bauchi ne. Faɗan nan ya daɗe, ya kici ya kicin yau, amma kaga ya ɗo matakai na bai yadda da irin wannan abubuwan da ke faruwa ba, kuma zai ɗau mataki akan kowaye, saboda yawanci gwamnonin abokananmu ne. Muna samun yadda su karan kansu suke tuna cewa a sai shugaban ƙasar nan ya shirya wa aiki da kuma yaƙi da tsaro. Ba zan zo nan a duniya na gano na zo faɗi abin da ya faɗa wa gwamnoni ko kuma yake magana akan tsaro ba, saboda wanda za a yaƙe sun za su samu satan amsa. To ba za ka zo kawai ka zo ka ce ka faɗa ka ce gashi ba, amma mutane su bashi ƙwarin gwiwa. Tabbas shugaban ƙasar nan ya shirya wa yaƙi da iskan nan. Tsohon gwamnan Zamfara ya zo ya ce a yi ahuwa, a sasanta da masu garkuwa da sauransu. Amma kaga abin da IG ya faɗa da kuma Chief of Defense Staff da Chief of Army Staff, ba wani sasanta ba. Yadda ni ban ga goyi baya, tuntuni ina faɗa wa ko 'yan jaridu cewa ni ban goyi baya mutumin da ya je sace uwata ko sace yata ko sace ƙanina, ya je ya karɓi kuɗi na ko ya kashe su, kuma wai a zo a ce a yi masa ahuwa, ina ganin shi in ƙyale shi ba. Dole ne in mutum in aka ce wa duk mutumin da ya doka a hannun shi shine a yi masa ahuwa, a bashi kuɗi ko a bashi wani dama ta musamman, to ana ce kowa ya fita ya ɗauki doka a hannunsa kenan don a bashi dama. Na shi tsohon gwamnan Zamfara, ban ji daɗin wannan magana da ya faɗa ba. Dole ne idan aka ce mutum ya zama ɗan ta'adda, ya je ya sace uwar wani ko uban wani ko ɗan wani, ya je ya aji shi a jeji, ruwa na dukansa. Akwai wanda sun shekara 4, akwai wanda sun yi wata 4, akwai wanda sun yi wata 6, su karɓi miliyoyin kuɗi. To waɗannan mutane ka fito ka ce wai a zauna da su, a sasanta da su, a sai ko in za a iya ganin su a zauna da su, to a gan su a kashe su kawai. Domin ba su taba sace nawa ba, amma duk wanda suka sace dan Najeriya ne kuma dan uwana ne. Na ji haushin wannan abu. Duk mutumin da ya ɗauki doka a hannunsa, to gwamnati ta ɗauki doka a hannunta. Shi yasa nake yaba wa gwamna na jihar Bauchi. Kullum mutane suna ganin ko don dan uwana ne ko don abokina ne. A'a, yana da ƙarfin halin takale duk wani yunkuri na wani abun nan. Da kansa ya ce shi bai ga dalilin zai ɗauki kuɗin jihar Bauchi ya je yana shari'a da ɗan ta'adda ba. In ya tabbata ɗan ta'adda ne kawai, shi ma a yi masa ta'addancin ya tafi.
Kawai.
Yawa, tunda mutumin da zai zo ya hana tsohon gwamnan Kaduna, abokina ya Rufai, shi ma haka yake yi. Ya shi a faɗa. Ya ce shi duk ko mutum ne zai wuce a jihar Kaduna wani ya taɓa shi, hakkinsa ne ya kare hakkin mutumin nan, ba wai sai dan jihar Kaduna ba, ba irin wasu jihohi da za a ce ai ba dan jihar mu ba ne. To a harkan tsaro, kada mutane su siyasantar da harkar tsaro. A tsaya da gaske, tsaron nan ya shafe mu. Ba wanda yanzu ka ɗauki hanya, ɗan uwanka ya ɗauki hanya ko iyalanka, ka dinga addu'a, kuna ina, kuna ina, kuna ina, saboda ya lalace. In an je an kama su, a ce a biya miliyan kaza. To in an ce a biya miliyan kaza, duk wanda Allah ya ɗaga shi yana nan Abuja ko yana wani guri, to yan uwansa da ke kawai ko ma'aifiyarsa, hankalinsa ba kwance yake ba, saboda wa'annan iskan za su iya zuwa su sace su a biya. To sai a samu wai wani ya fito ya ce wai a yafe, a yi zama da su, a musu ahuwa, a yi. Ban ga dalili ba. Akwai malamin addini a Kaduna da ya taba faɗi irin wannan, cewa a zauna da su, wai a yi ma musu, a ilimantar da su, a musu makarantu, a biya su diyya har da yawan kuɗin.
Wa ya hana su karatun? Da za ka zo ka ce 'yan iska kawai, ka ce wai a ce a ba su kuɗi. To wanda ya zauna lafiya kuma baka yi magana a kansa ba. Wanda ya ki ɗaukan doka a hannunsa, ya yarda da kaddara cewa ana cikin yunwa, ya yarda cewa Allah ne ke bashi.
Na'am, to
Kai malamin addinin, kai kace wai mutum ya yarda da Allah.
To amma honorable, ana duba wai kamar maslaha ne.
Maslaha, ba a maslaha da ɗan jahili. Tunda sun ɗauki doka a hannunsu, kuma wa'annan Fulani da suke yi, wasunsu musulmai ne, yan uwanmu ne musulmai. Yauwa, abu ne wanda hankali ma ba zai kama ba. In aka kama su, ka ji ana cewa an bashi 10,000, wane ne ya ce kuɗin mai yawa? To abinda ni nake so, duk mutumin da ya tashi ya ɗauki doka a hannun shi cewa shi ba zai bar mutane su zauna lafiya ba, to gwamnati kada ta bar shi ya zauna lafiya.
Shi ma.
Shi ma. Yawwa, gwamnati kada ta bar shi ya zauna lafiya. Ba ka sanin illan abin, wallahi Abdul Fatah, sai an taba dan uwanka.
Subhanallah.
Sai an taba dan uwanka kasancewa wa'annan mutane da aka sace musu yan uwa ba zaman lafiya, ba su jin daɗi.
Allah ma
Akwai wanda sun mutu. Mu da muke arewa ta gabar ba mu san wannan kidnapping din ba da, amma Boko Haram mun san halin da yan uwanmu suka shiga.
Kwarai da gaske, kasancewar ma daga jihar Kabocin ta fara.
Kwarai, mun san halin da yan uwanmu suka shiga.
Gaskiya ne.
Akwai matan da ake sa bidiyon ta, an harbi mijinta tun tana tafiya da shi, ta ga matan da ta ɗauki ɗanta ta jefar ta gudu a ruwa. Ita haka ta bar mijinta da ɗanta aka kashe su.
Subhanallah.
To kuma wai wani zai ce wai waɗannan da suka yi waɗannan mutane wai a zo a yi musu ahuwa, a kuma ba su kuɗi. Ga wai da suka sassace mutane a hanyar Kaduna da sauransu, sun kwashi miliyoyin kuɗi.
Su ma ga matan nan da aka kashe musu mazaje, ga yaran da suke marayu, su ba a mata su
Mazajensu. Duk ba a ta nasu ba, wai sai dai wai wancan ɗan ta'addan wai a zauna da shi, a rarrashe shi, a bashi kuɗi. To kana son wani irin ƙasa muke so mu zauna cewa malamin addini ya fito ya ce wai a rarrashi ɗan ta'adda? Wanda ya yi gwamna, ya ci security officer na shekara 8, ya yi sanata, ya fito ya ce a rarrashi ɗan ta'adda? Babu maganar rarrashi. Duk mutumin da ya ɗauki doka a hannunsa ya ce ba za a zauna lafiya ba, to gwamnati kada ta bar shi shi ma ya zauna lafiya.
Na'am. To a honorable, mu kalli za a iya cewa kenan waɗannan hafsoshin tsaro da shi shugaban ƙasa ya naɗa su, wanda kuma a majalisa ta amince da su a satin da ya gabata, kana ganin cewa za su taka muhimmiyar rawar gani wajen ganin kawar da matsalar tsaro a ƙasar nan?
Watan shi yasa nake kullum nake fata, muna roƙon mutane, idan aka ba mutum wani assignment na samar da zaman lafiyar mutane, a yi mishi kyakkyawan zato. Wato mu muke rushe abun ma da bakinmu. A dinga wa mutane kyakkyawan zato. Idan aka baka mukami yau, sai a ce to Allah ya taya shi riko, Ubangiji ya kiyaye fitina. Ba wai yan uwa su dinga murna yau yau za su fita daga talauci ba. A roki Allah ya taya shi riko, ya sa shi ya iya saukar da nauyin da ke kansa. Matsalar tsaro mu a Najeriya ma sai mu ce fa gwada gwada. Ka je su Somalia da sauransu, ka ga halin da suke Algeria, ka je ka ga Sudan, Tun daga azumi har yau ba su zauna lafiya ba.
Algeria, ina Somali. Hasbunallahu.
To shi yasa duk mutumin da yake kalubalantar shugabanci, yanzu sun ce Albashir ne bai iya ba. Yanzu suna Allah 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 ya kawo irin Albashir din ma zan su zauna lafiya.
Allah sarki.
Sun cire wannan a Libya, Gaddafi.
Gaddafi.
Yanzu suna neman rabin rabin abin da Gaddafi yake musu din su samu ma, sun ce azalimi ne ya daɗe. Yau ga Al-Sisi.
Ga irin su Abdul Fattah al-Sisi.
Duk irin waɗannan mutane da ake zuwa a zuga mutane wai su yi tawaye wa shugaba. Ka ji wai mutum ya zo ya ce wai a yi tawaye wa gwamna, a yi zanga-zanga ko a yi zanga-zanga wa shugaban ƙasa. Idan Allah ya ba wa mutum shugabanci, to sai ku masa addu'a ko ta yaya ya samu shugabancin. Ku ce Allah ya taya shi riko. Wallahi ba za ku san me ya tsare ba sai ran da Allah ya sa ya bar gurin.
Na'am, to a honorable, kasancewar lokaci na ta hararo mu, akwai wasu 'yan mintuna kaɗan da suka rage mana. A yau Litinin an waye gari da karin kumallon wato ajiye shugabancin shi shugaban jam'iyya Abdullahi Adamu, wanda kai ɗin nan ɗan jam'iyyar APC ne kuma mai fashin baki akan al'amuran siyasa. Menene a iya cewa an fara kenan?
Wato Abdullahi Adamu, kamar yadda na sha faɗa, dattijo ne, tunda mutum ne wanda za a ce ya yi kusan 80. Dattijo ne kuma ya gaji. To tunda mutum da dattijo ne kuma ya gaji, iyayenmu ne. Yawa, to kaga ba za mu so a ce aiki irin wannan ya ci gaba da yi ba. Duk da labarin ban tabbatar da sahihancinta ba, ina jam'iyyan kuma na san dama za a iya samun haka. To amma in ya tabbata ya bar aikin, ni na taya shi murna. A samu wanda za su iya. Baya da za mu yi a ce shugaban ƙasa dattijo ne, Mataimakinsa ne sa'o'inmu. Yawa, to a samu shugaban jam'iyya mai dan kwari, yawa, kuma wanda za san sha'anin mulki na yau da gobe.
Ƙwari.
Shi Abdullahi Adamu ya kamata ya zama uban jam'iyyar ne kawai saboda shekarunsa.
To amma baka ganin rikicin cikin gida ne ci kujerar?
Ba ma so mu fassara shi akan rigiman cikin gida.
Rikicin cikin gida, na'am.
Yawa, wa'adinsa ya kare, ya kare. Idan ya tabbata dama in kana ka gaya mini shugaban jam'iyyar da ya gama ya mika ya tafi lafiya.
Lafiya.
Ai da wannan guri da shugaban EFCC ba a gama a tafi Salin alin, sai an samu wata Baraka.
Salin alin. Baraka.
To idan an samu baraka, ba yayata ta ake yi ba, sai a zuba mata ruwa a ce to shikenan, wa'adinsa dai ya kare, ya tafi. Dama in dai Allah ya ce ba za ka wuce wannan ranan a wannan kujeran ba, duk dabaran ka za ka tafi a wannan ranan, ko kaso ko kaki.
Gaskiya ne. To menene saƙonka ga 'yan Najeriya?
Sakona ga 'yan Najeriya na su ci gaba da addu'a wa wannan gwamnati, don Allah kada su fara lalata ta, su bi bakin 'yan adawa da suke kasan dan adawa shi a har kullum wanda yake kai bai iya ba. To wanda shi bai san menene dan adawa ba, shi sai a dora shi a dokin kara, yayi ta zagi, yayi ta zagin wanda ma zai yake taimakonsa, saboda shi yana ganin wancan ubangidansa da bai samu ba kamar shi kenan an rasa. Roƙona da su shine su dinga addu'a wa kowane gwamnati. Yanzu kamar a jiha ta Bauchi ina APC, gwamna na PDP ne, kuma ina masa addu'a kullum. Ban taɓa rana ɗaya in zage shi don jam'iyyata ba. Mutane suna fasara don yana abokina, ba wai don yana abokina ba. MA muna jam'iyya ɗaya. Muka yaƙe shi a wancan lokaci. To ba yaƙe shi don baya jam'iyya na ba, performance muke so. Yanzu ka zo ka duba abin da shi Bala Kaura yake yayi. To wannan abu, mutane su dinga addu'a. Ina roƙon mutane su dinga addu'a wa ƙasar nan gaba ɗaya. Mu tashi daga fagen zagi da wulakantawa da nuna cewa mu yi ma shugaba addu'a. Idan mai muka masa addu'a, Allah zai taimake shi ya samu ya saukar da nauyin. Amma in kana zaginsa, to kaka za ka shiga wahala ne. Addu'a ne za mu yi ta musu.
Na'am, to ranka ya daɗe, muna godiya sosai. Masu kallon mu, saboda lokaci za mu ja linzamin shirin a nan, sai kuma wani lokacin idan Allah ya kai mu. Fatima, gare ki.
To masu kallon mu, muna fatan dai kuna biye da mu, kun dai ji inda tattaunawar tamu ta kasance, wanda ta zo kai tsaye a yau safiyar ta Litinin daga nan Kaftan TV Hausa, wanda kuma duka-duka a nan za mu karkare shirin. A madadin ni Fatima Abdullahi Nuhu da kuma abokin aiki
Abdul Fattah Hassan, a madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, sai kuma bakon namu Honorable Umar Musa Gital, wanda yake dan kasuwa kuma mai fashin baki da sharhi akan al'amuran siyasa, tare da fatan za mu tare da ku gobe da misalin ƙarfe 8 na safe domin ganin wani sabon shirin. Da haka muke muku fatan wani cikin ƙoshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.